من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 185 a karatunmu na Nail Autar na Imam Shaukani rahimahullah. Yau 26 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, shekarar hijira 1444. Yau 22 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2022. Har yanzu muna cikin babin da yake magana akan addu'a da zikiri bayan sallah. Wajen sati malam ya koro bayani, ya ambaci wasu hadisai wanda shi mai asalin littafin bai faɗa ba. Daga ciki ya ambaci addu'ar da ake bayan sallah: Allahumma aslih li dini, wasi' li fi dari, wa barik li fi rizqi. Wannan mun karanta wancan sati, wanda Imam Tabarani ya rawaito a cikin Al-Kabir, da kuma ruwayar Imam Tirmidhi, wadin sallallahu alaihi wasallam: subhana rabbil izzati amma yasifun, ko subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ta yau za mu ɗora a wannan bagire inda malam ya ce wa inda Tabarani, a wajen Imam Tabarani a cikin Al-Awsat, hadisi mai lamba 2499, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza salla wa faraga min salatihi yamsahu bi yaminihi ala ra'si. Sallam ya kasance idan ya idar da sallah yana shafar kansa da hannunsa na dama, sai shafi kansa da hannunsa na dama, wa yaqulu, ya ce: bismillah alladhi la ilaha illa hu arrahmanur rahim, Allahumma adhhib anni alhamma wal hazan. Bismillah, da sunan Allah, alladhi la ilaha illa hu, wanda ba wani ubangiji na hakika da za a bautawa sai shi, shine ar-rahman, mai rahama ga musulmi da kafirai a duniya, ar-rahim, mai rahama ga mu'minai ranar gobe kiyama. Allah kai mana. Allahumma adhhib anni al-hamma wal hazan, ya Allah ka tafe min da alham, damuwa, wal hazan, da bakin ciki. Wannan addu'a tana da falala kwai da gaske, sawa'u mutum ya ta bayan sallah ko kuma ya dinga yin ta ko da yaushe. Idan damuwa ta damu mutum da bakin ciki da rikicewa, to ya wannan addu'a: bismillahi alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, Allahumma adhhib anni alhamma wal hazan. Irin wannan ruwaya ta zo wajen Imamun Nasa'i, wanda ya rawaito a cikin Mujtaba, mujallali na 3, shafi na 79, da Sunan Kubra, hadisi mai lamba 9892 bi sanadin sahih. A ciki akwai ƙarin at-tahlil 100 marra, faɗin la ilaha illallah guda 100. Malam Shaukani ya ce hadhihi al-azkar, wa'annan zikiri da ake ambata a nan, waradat fi adbar salawat, sun zo ne ana so mutum ya su bayan ya idar da sallah, ghayra muqayyadatin bi ba'dha, wato ba a ƙayyade su ba da wasu gurare na daban. Wato wannan sun zo za ka ambace su a ina? A bayan sallah. Amma ba zai hana mutum ya faɗa a wani lokaci, musamman wannan addu'a da aka ambata a sama wadda ta iya cire damuwa da bakin ciki. Ma ce warada, hadisi ya zo har ila yau, aqibal maghrib wal fajr. Wannan shi kuma ya iyakance ga addu'o'in da zaka yi su bayan magariba kamar yanzu, da kuma bayan me sallar alfijir da asuba. Mana ce bi khususihima, dan nuna muhimmancin wayannan gurare. Ya zo a cikin ruwayar Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, mujallal na 4, shafi na 227. Haka a cikin wato littafin Nasa'i fi amal yawm laila, hadisi mai lamba 127. Man qala, duk mutumin da ya ce qabla an yansarifa minhuma, bacin ya idar da sallah, kafin ya tashi daga majalisinsa inda ya sallar nan, daga sallar asuba ko sallar wato maghrib, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, 10 marrat. Ba wuya.
Cikin sauƙi zaka faɗa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, sau 10 kacal bayan sallar magariba, sannan sau 10 kacal bayan sallar isha, bayan sallar asuba. Malam ya ce kutiba lahu ashru darajatin ko hasanatin, an rubuta masa ladaddaki guda 10. Wa muhiya anhu ashru sayyi'atin, an goge masa, an shafe masa zinubai guda 10. Wa kana yawmuhu fi hirzin min ash-shaytan. Wato idan mutum ya faɗa da safe bayan sallar asuba, za a kankare masa zunubai guda 10, a bashi lada guda 10 a wannan yammaci, har ya kai tun safiya har yammaci yana cikin katanga, shaɗin bai taɓa shi ba. Kaga idan babban su bai taɓa ka ba, ƙananan ba su taɓa ka ba. Wato shaɗin da 'yan kanzaginsa da masu sharri duk ba su da iko su taɓa maka, saboda ka ce mai la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To haka idan mutum ya faɗa bayan magarba, shi ma har garin Allah ya waye ya yi wa kansa wato katanga ta ƙarfi wanda shi ɗan ba shi da iko ya far masa. Mala ya ce wa ba'dahuma, haka bayan su aidan, wato bayan maghrib da sallar alfijir, qabla an yatakallam, kafin yayi magana. A wajen Imam Abi Dawud a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 580, da cikin Sahih na Ibn Hibban wanda ya zo hadisi mai lamba 1023, ya ce Allahumma ajurni minan nari sab'a marrat, Allahumma ajurni minan nar. Wannan hadisin ya da rauni, malamai da dama sun da'afa shi, tunda ya zo da sigar Allahumma ajurni minan nar sau bakwai, Allahumma inni as'aluka aljanna sau bakwai. Duk wannan ya zo a cikin bayan magariba da bayan sallar asuba. To amma malamai da dama sun da'afa wannan ruwaya. To amma dai malamai suka ce zaka iya yi ko da ba a wannan lokaci ba, sau bakwai ko sau tara ko sau biyar mara da kenan, ko sau uku, insha Allah addu'a ce mai kyau. Mana ce wa aqiba salatul fajr, da kuma bayan sallar alfajr, bayan sallar asuba kenan, inda Tirmidhi, a wajen Imam Tirmidhi. Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahihun gharib, hadithun hasanun sahihun gharib, ya bashi hukunci guda uku. Wa qala, ya ce hasanun sahih. Anna sallallahu alaihi qala an sallam ya ce man qala fi dubur salati alfajr, wanda ya faɗi wannan addu'a a bayan sallar alfijir, bayan sallar asuba, wa huwa Thani rukbatayhi, a lokacin kafafunsa suna tankwashe. Ka san wani al'adar sa idan an yi da sallah sai ya miƙe, kai ka ce zaman sallah ya dame shi, sai ya miƙe ya sha iska. To tun kafafun mutum suna tankwashe bai baje su ba, to sai ya faɗi wannan addu'a. Mala ce qabla an yatakallam, kafin yayi magana. To an samu sabanin malamai, qabla an yatakallam bi dhikri aw qabla an yatakallam bi kalamin nas, kafin ya fara magana da zikiri gabaki ɗaya, ko kuma kafin ya fara magana da jama'a. Tunda wani al'adarsa yana zikirin ya ce salamu alaikum malam an shigo, ya barka da asuba, sai ya gaishe da damansa, ya gaishe da hagunsa, wanda wannan ba dole ba ne. Wani shi al'adarsa ma sai ya gaggaisa da duk sahun, an zo a gaggaisa, ai misafiya misafiya, ai misafiya suke cewa. Wato yawan gaisuwa ya fi faɗa, yawan faɗa. To amma sallah ka gaishe da Ubangiji ya wadatar. Abin sai zama al'ada, ya zama kuma ya buɗe kofi na munafunci ma, har attendance ake yi, wani ya zo sallah asuba, wani bai zo ba. Wannan ba naka ba ne, dai na ɗakin amarya a can wata unguwar, kaga ba sai ka duba ya zo ko bai zo ba. To amma dai a gaisa din yana da kyau. Saboda wasu malamai suka ce kafin mutum ya fara maganar mutane ake nufi, kafin ya fara hulɗa da jama'a, lallai ya wannan addu'a. Me zai faɗa? Ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit. Na akwai ƙari akan ɗayar yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zai faɗa sau 10. Idan mutum ya faɗa sau 10 bayan sallar alfijir kenan, kataba Allahu lahu ashra hasanatin, Allah zai rubuta masa ladaddaki guda 10, wa muhiya anhu ashru sayyi'at, a goge masa zunubai guda 10, wa rufi'a lahu ashru darajat, sannan Allah zai ɗaukaka masa darajoji guda 10. Ko da ɗaya mutum ya samu ya tsira. Allah ka ba mu guda 10 da miliyan. Wa kana yawmuhu dhalika fi hirzin min kulli makruhin wa hirzin ko harasin min ash-shaytan. A wannan ranar tasa, idan da dare ya faɗa hagarin Allah waye, idan da safe ya faɗa da alfijir, Har rana ta faɗi yana cikin kariya ta Ubangiji daga dukkan wani makruh, abin ƙi. Sannan kuma za a masa katanga, za a masa gadi, haras mina shaitan, daga shaitan. Walam yamgu li dhanbin an yudrikahu. Sannan wani zunubi ba zai iya wato bijirowa ba wanda zai iya cutarsa fi dhalika al-yawmi illa shirk billahi azza wa jalla. Wato ba zunubin da zai ƙarfi ya cuce shi, ba zunubin da zai iya shiga cikin al'amarinsa wanda Allah zai masa hisabi a kansa mai ƙarfi banda shirka. Saboda shirka ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda shirka ɓata rayuwa take ta musulunci. La in ashrakta la yahbatanna amalu. Haka Allah ya ce ga ma'aikin sallam, da kai ma'aikin sallam za ka yi shirka, da duk aikinka ya ruguje. Ba abin da yake ruguza aiki bayan shirka ta riya, a shirkul khafi, sai shirka babba al'akbar. Abin da mutum zai yi Allah ya wani, inda ya kamata mutum ya roƙi Allah, ya nemi assistance na Ubangiji, ya nemi emergency call daga Ubangiji, sai ya nemi wajen wani. To mutum ya ruguza aikinsa gaba ki ɗaya, duk yawan aikin hajjinsa. Ko da mutane dubu dubu yake aikawa aikin haji, shekara 50 yana wannan, duk azuminsa da yi, duk sadakar da yake, duk zakar da yake, muddin zai shirka ya ruguza aikinsa gaba ki ɗaya. Yasa ake cewa magabata na ƙwarai ba abin da suke tsoro a duniya bayan shirka ta riya sai shirkul akbar. Gashi ba su ba, sun san darajar Ubangiji. Bacin riya, mutum ya aiki na Allah ya burge jama'a, kuma mamakin wanda suke haka. To Allah ya mana maganin irin wannan abubuwa. Malaka wannan hadisi akhrajahu an-Nasa'i, Nasa'i ne ya rawaito shi a cikin Amal Yawm wal Laila, hadisi mai lamba 127, wannan ya gabata. Wa zada fihi, ya ƙara biyadi alkhair, wato yuhyi wa yumit biyadi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. An kawo cikakkiya kenan wacce aka gabatar wancan lokaci. Wannan na sallar asuba kenan. Na sallar magariba ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, hadisi mai lamba 3534. Tirmidhi ya ce hasanun gharib, hasanun gharib, wato yana da hanya guda biyu, ɗaya hasan, ɗaya kuma wato akwai rauni. Malai ce wa hassanahu at-Tirmidhi wan Nasa'i. Imam Nasa'i ya rawaito daga hadisin Imara ibn Shabib qala, ya ce Annabi sallam ya faɗa, man qala la ilaha illa Allah, duk wanda ya ce la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, 10 marratin ala ithri al-maghrib, wato bayan sallar magriba, ba'atha Allahu lahu mala'ikatan yahfazunahu min ash-shaytanir rajim hatta yusbih. Mutum ya yi sallar magriba ɗin, mutum ya faɗa la ilaha illa sau 10, Allah zai aiko masa mala'ikatan, ba malak ba, mala'ika, mala'iku, yahfazunahu, suna masa gadi, suna kare shi daga shaitan, shaitan la'antacce tsinanne, hatta yusbih, har sai garin Allah waye. Wa kataba lahu biha 10 hasanat, faɗin sa wannan Allah zai rubuta masa ladaddaki guda 10. Wa muhiya anhu 10 sayyi'atin mubiqat, sannan a goge masa zunubai guda 10 muhlikat. Nan mubiqat bi ma'ana muhlikat, akwai zunuban da suke hallaka mutum, akwai ƙananan zunubai wanda ba sa hallaka mutum sai dai su yi ɓanna, su dinga cin foundation ɗinsa, ya dinga cin ginin a hankali a hankali a hankali a hankali har sai gini ya ruguje. To akwai wani zunubin ya zo yadda kasan nuclear haka yake, yana zuwa zai explode, ya fasa ayyukan gaba ɗaya. Allah ya ce mu da irin wannan. To muhlikat ɗin masu batar da mutum, wanda mutum ya shiga ɗaya ma ya samu ya halaka, Allah ya ce mu. To lallai Allah zai kare shi daga aikata irin wannan. Wasu malamai suka ce alkaba'ir, manyan zunubai, daga ciki akwai shan giya, akwai sata, akwai kisa, akwai zina, akwai luwaɗi, akwai wato saba iyaye, akwai mutum ya yi juyi, ana za a yi jihadi, za a taimaki musulunci, ya juya a guje, kaga zama mugu, ya zama mugu mana. An zo za a yi yaƙi tsakanin musulmi da arna, ya kare addinin Allah sai gudu, ya rage musulmi adadi, kaga ya mugunta. Nan laifinsa ma Allah kaɗai san laifinsa. Ko kuma mutumin da yake neman matan makwabcinsa, duk wannan cikin kaba'ira ne. Ko shaidar zur, duk kaba'ira ne. Ko kuma wato qazful muhsanat, mata salihai bayi Mutum ya jefe su da kalma mara kyau, ya ce wannan ai hijabin na munafunci ne, ai kaza kaza ce. Subhanallah, bai gani ba, ba a gaya masa ba. To wannan su ne manya-manyan zanubai wanda malamai suka ƙirga suka ambata. To irin wannan Allah zai kare shi, ya goge masa su. Eh, Allah goge mana. Wa kan lahu bi adli ashri raqabatin mu'minat, ban za a bashi lada daidai ladan mutumin da ya yanta wuyaye muminai, wuyayen bayi muminai guda 10. Yanta wuyaye babban al'amari ne. So duk mutumin da ya yanta wuyaye, duk abin da wannan bawan Allah ya na alkhairi kana daga mushi. Sau da da bawa ne, wuyansa na hannun wani, kace ka yanta masa wannan wuyayen, ya zama ɗa, ya zama free man, zai abin da yake so, abin da ya mallaka nasa ne, zai gada, za a gaje shi, zai mallaka. Wannan alkhairi ne babba. To duk abin da ya na alkhairi kana da kamashi. Inda zai aure mata guda huɗu, ko ki tafi aya 10, 40, dukkaninsa suka yi aikin alkhairi, kana da kamasho a ciki. Su ma kowannensu ya aure mata huɗu inda zai yi, duk kana da kamasho. To a ce guda 10, ya kake ganin lada irin wannan? Allah ka sa mu dace. Mana ce wa fi isnadihi Rushaydin ibn Sa'ad wa fihi maqal. Wannan Rushaydin akwai magana a kansa, wanda Ibn Ma'in ya ce laysa bi shay, ba kowa ba ne wannan bawan Allah. Nasa'i ya ce masa matruk. Mal Bukhari daga riwayar Auza'i Abi Abdurrahman ya ce fi isnadihi manakir. Imam Az-Zahabi ya ce kana salihan abidan. Wannan shi Rushaydin ya kasance salihi mai ibada, amma sayyul hifz ghairu mu'tamad, haddasa bata da ƙarfi, sannan kuma ba abin dogaro ba ne. To haka wannan mutum hadisin sa ya kwaɓe, hadisin sai dai a wurgar da shi. To wannan shine abin da malam ya kawo mana game da addu'o'in da za a yi bayan sallah, zikiri, mutum ya zikiri bayan sallah. To a nan akwai su addu'o'i da mutum zai yi, zan sake rairaye su a kawo su. Ba dole ba ne sai ka yi su gabaki ɗaya, amma a nan akwai su wajen guda wato 15 al'aƙalli ko 16, in kai mata yassara. Idan mutum ya da sallah, farko me zai fara? Shine al-istighfar. Ya ake yi? An sallami kawai mana zaka ce mai astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wanda mun faɗi fa'ida faɗin astaghfirullah, wato ko da mutum ya yi makuwa a cikin sallah, ko da mutum bai sallar da ake so ba, to Allah ka yafe ni, eh, Allah ka yafe ni, sallar nan ta samu shiga, Allah ya mana afuwa, eh, sallah ta samu shiga. To sallah in ba ta samu shiga ba, an yi batan bukatanta, rayuwar ma kusan ba ta da amfani. In dai mutum na sallah ba ta shiga, wallahi rayuwar ba ta da amfani. Kuma ba ma duba ya sallar mu take shiga, tana shiga ko ba ta shiga. To sai mutum ya ce astaghfirullah. Yasa mutum ya faɗa da kyakkyawan niyya dan sallar ta shiga, Allah ka yafe mana. Abu na biyu, mutum ya ce Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Abu na uku, mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ba tare da adadi ba. Sai ya ce Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana't wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Abu na biyar zai ce la hawla wala quwwata illa billah. Abu na shida zai sake faɗin la ilaha illallah wala na'budu illa iyyah lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl lahu ath-thana'u al-hasan. Abu na bakwai zai ce la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Abu na takwas zai ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33 uku. Sai cika ta na ƙarshe da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu ala kulli shay'in qadir. Ko kuma ce subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Haka wannan shi ma ya samu a madadin ɗan kenan. Abu na takwas, ko ya ce subhanallah sau 10, walhamdulillah sau 10, Allahu akbar sau 10. Abu na tara zai iya cewa subhanallah 25, walhamdulillah 25, Allahu akbar 25. Ɗayarwa da muka yi zai cewa subhanallah sau 11, walhamdulillah sau 11, Allahu akbar sau 11. To amma na farkon ya falala, subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sannan ka cika da la ilaha illallah, wanda shine mafi inganci. Sannan.
Sannan daga ciki mutum zai iya faɗin Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Mutum zai iya faɗin Rabbi qini azabak yawma tab'asu ibadak. Na 11 kin zai ce Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhart wa ma asrartu wa ma a'lant wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Sannan mutum zai karanta Ayatul Kursi. Sannan mutum zai iya karanta Suratul Ikhlas, sannan da Falaki da Nasi sau uku uku. Abu na 15, idan ya kasance bayan sallar asuba ne ko bayan sallar magariba, mutum zai ƙara faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wanda muka yi a yau kenan, lahul mulku wal hamdu ala kulli shay'in qadir, sau 10. Ya samu wannan lada, garaɓasan lada, Allah ka ba mu lada. Sannan ya zo idan bayan sallar magariba ne ko bayan sallar asuba, hadisi mai inganta ba, amma dai wasu malamai suna cewa babu laifi mutum ya faɗa, ya ce Allahumma ajirni minan nar sau 7, Allahumma inni as'aluka aljanna sau 7. Hadisin yana da rauni. To wannan shine a taƙaice game da wannan babi da muka karanta, wanda yake magana akan zikirin da ake bayan sallah. Lalle Allah tabaraka yana karanta zuciyar bayi, bawa idan ya sallah, irin sallarsa Allah ya sa ta haske, ta yi sama. Irin ku zuciyar bawa a cikin sallah, sallar ta zama baka kirin, to mutum bai kamanta ta ba, bai kyautata ta ba. To lallai ba abin da ya fi wajaba mutum ya kula da shi a rayuwarsa fiye da sallah. Mutum ya ji daga lokacin sallah ya ji an tsikare shi malam, an masa wata allura, ya ji wani daɗi a ransa. Amma duk mutumin da zai ji Allahu Akbar ya ji ɓacin rai, munafiki ne, munafiki ne. Ya ji ɓacin rai a ransa an kira sallah, ya ji ɗaci a zuciyarsa, to munafiki ne. In ma mutum yana ji, wallahi ya hana, ya daina, kada ya daina mutum yana jin ɓacin rai da an kira sallah. Sannan ya zo za a yi sallar nan malam, hankalinsa a kwance, na jin daɗi, ya ga ba abin da yake so a duniya da ya yi fiye da sallar. Yanzu da za a ce mutum zai je gaisa da shugaban ƙasa, a san ba zai je haka ya dawo haka ba, zai shiga haka amma bai dawo haka ba. Mutum zai je ga gwamna ko wani babban hamshaki mai kuɗi wanda ka san in ka shiga baka fito haka ba sai da wani abu, bakan envelope ko bakin buhu kana ɗauka da kyar. To na Allah ya fi wannan. Mutum zai je gana da Ubangiji, ya secret da Ubangiji, sallah. To lallai mutum ya kyautata al'adarsa, ibadarsa da mu'amalarsa da Ubangiji. Allah ka samu dace. Bayan wannan za mu shiga wani bayan babi mai falala wanda ya taɓa mu, ya taɓa limamai, ya taɓa mamu, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Malam ya ce bab al-inhirafu ba'da salam wa qadr al-lubthi bainahuma wa istiqbal al-ma'mumin. Babin da yake magana akan bacin liman yayi sallama zai dan karkace, shine al-inhiraf. Bai ce al-istidara ba. Al-istidara shine mutum ya 360 ya jiyo ga baki ɗaya. To al-inhiraf zai dan karkace haka. Sannan mana bayani dama ko hagu za a karkace. Sannan wa qadul lubsi bainahuma, sannan dadewar nawa ake so ka daɗe, kan minti nawa ake so ka yi addu'a, daidai gwargwado nawa ake so karanta a lokacin. Sannan wastiqbalul ma'mumin, sannan kuma ka fuskanci mamu. Duk wannan mustahabi ne, abu ne mai kyau liman ya aikata. Mana ya fada hadisin na Aisha, Allah ya kara da ita, kala take cewa kana su sallam idza sallama lam yaq'ud illa miqdara ma yaqul. Sallam ya kasance idan ya salla, yayi salla, yayi sallame, baya zama a inda ya sallame ɗin nan, sai dai ku tankwacin yadda zai faɗi wannan addu'a. Wace addu'a ce? Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Wato kamar ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sakan nawa? Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal, mun sakan 3 zuwa 4 sai jiyo, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, mujalladi na 6, shafi na 62 da 184 da kuma 235. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihin hadisi mai lamba 592, Haka Imam Tirmidhi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 198, wa qala, ya ce hadisun hasanun sahih. Haka Ibn Majah ya rawaito shi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 924. Imam Shawkani ya ce al hadith, wannan hadisin, qad taqaddama sharhu alfazi, sharhi game da lafazukan wannan hadisi sun riga sun gabata, fil babil awwal, a babi na farko. Wa saqahu al musannifu ha huna, mai littafin Majd mai Taymiyya kenan, kakan Ibn Taymiyya, ya kawo shi a nan gurin ne lil istidlal bi, dan kafa hujja da shi, ala mashru'iyyati qiyam al imami min mawdi'i, cewa ya halatta liman ya tashi daga bagiran da ya limanci yayi sallah, alayhi salla fihi ba'da salami, bacin wato ya gama sallah, liman yayi sallah yayi sallama, to lalle ya halatta liman ya tashi, sawa'un yana da emergency, gaggawa, wani abu, ta buƙata, ko ba da ita, ya halatta liman ya tashi. Shine ma ce li isla ala mashru'iyya, ya halatta, shari'a ta bashi dama. Mana ce wa qad dhahaba ba'd al Malikiyya ila karahati al maqam lil Imam fi makani salatihi ba'da salam. Wasu daga cikin Malikiya, ba dukkaninsu ba, suna ganin makaruhi ne liman ma yayi sallah ya zauna a bagiransa. Ka'idar da sallah ka zauna, suna ganin makaruhi ne. To sai kasance su Malikiya mu idan liman ma ya da sallah zama zai, sannan sai an kawo addu'o'i, a kawo, a kawo, a kawo, sannan idan akwai dagaci sai an sa shi a ciki, idan mai anguwa sai an sa shi a ciki, wani Alhaji yana shi ma an sa shi a cikin addu'a. Sannan kuma wani su kawo addu'o'insu, a ce wani bai da lafiya, sai wa kuma wa yake kwance asibiti da wani, shi ma a sa shi a ciki, duk a haɗa gaba kiɗa a tura. Yana da kyau wannan, amma a ce dole sai a bayan sallah za a yi, shine bid'a. Babu laifi mutum ya tashi ce da Allah da wani da wani suna buƙatar addu'a, yan waya musu, babu laifi wannan. Ko liman ya faɗa da bakinsa ko a yi shi kaɗai, babu laifi. Muna buƙatar addu'a, kai mun ne maka, sai abin ya yi ƙarfi. To ne maka ma abin ya yi ƙarfi, balanta ka mun na maka, tunda in ne maka za a baka a bani. Kalli wannan rahama ta Ubangiji. In ce Allah kai ku gidan aljanna, Allah zai kai ku gidan aljanna insha Allah. Sannan Allah ya kai ni, Allah ya baku arziki, ya baku walwala, ya baku farin ciki, duk abin da ya dame ku Allah ya cire muku. Na faɗa zuciya ɗaya, Allah zai baku, zai bani insha Allah. To wani ta kai ma ka faɗa a ce duk mi wa ƴan uwanmu, mi wa dangi, mi wa ƴan unguwanmu, mi wa ƴan garinmu, mi wa Najeriya. Shikin Najeriya ta tsallake gadar zare da aka haƙa mata, ta tsallake kokawar samun shugaba mara kyau basa gurbi, ko gwamna mai danne hakkin bayan Allah, ko yin siyasan da ba sa tausayi, ko na alƙali da ya zama akaba, ya zama ƙadangaren bakin tulu wajen tabbatar da adalci a ban ƙasa, ko na arran da yake haƙa rami wa musulmi su halaka. Duk wani addu'a ta magani. Ko na ɗan kasuwar da attajiri da yake ƙara farashin abubuwa ba gaira ba sabab, ba gaira babu sababi, in ji Bahaushe. Babu gaira. Yace shi ana cewa babu gaira, ya ce yana so ana masa ina gairar nan take ne, wace ce gairar nan take damun mu jama'a haka? To Allah ya gyara mana su, Allah ya shirye su gaba kida, Allah ya shirye mu. Malam ya ce wa yu'ayyidu zalika ma akhrajahu Abdurrazzaq. Abin da zai karfa wannan bayani, wanda wato abin da wasu cikin Malikiya suka tafi akai, suna ga makaruhi ne liman ya sallah ya zaman dirshan a bagiransa. To haka yasa wasu malamai liman ma ya sallah ya zauna yana karɓar gaisuwa bid'a ce, bid'a ce. Sallan baya zama ya sallah karɓar gaisuwa ko da yaushe, sai in ta kama, kamar da za mu je bayani wani lokaci. San sallah shi ma ba zai zo na ba ne dan a karɓa. Lokacin da ya sallah a Masjidil Khaif, wanda za mu karanta lokacin Hajjatul Wada, da ya sallame sai ga wasu mutane guda biyu a baya, ya gane bai sallah da shi ba sallah, ko kuma ba gane wasu da yana gani ta baya sallam, ya san ba sai sallah shi ya gani bai sallah. Ya ce ku kuma ba ya ku sallah da mu ba? Ta ce Rasulullah, ai sallaina fi rihalina, mi sallah a dakunan mu ko kuma a cikin tentin mu ko shemu mu. Ya ce sallam, ya ce kar ku sake aikata haka. Ko da za ku sallah a cikin tentunan ku ko a gidajen ku, sai ku zo ku tarar ana sallah, ku bi wannan sallah, wannan ta zama nafila gare ku. To bacin wannan sai aka samu damar gaisa da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Kaga abin da ya ja mu har ya zauna kenan sallallahu. Bayan ba haka ba, zama yake addu'a, in ya gama kuma ya tashi. Wani sun kafa hujja cewa fa idza faragta fansab, To ce fansab ay qa'iman, tashi. Yasa a ce wa ila rabbika farghab, wato tafi kasuwancinka. Ka nemi na lahira, to nemi na duniya kuma. Kada mutum ya zo yana ta neman lahira, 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 duniya kuma sai ce Allah ba ku mu samu. A'a, Allah ba ya san haka. Ne ka nemi lahira sannan ka nemi na duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Shi ma wani jihadi ne babba. Ba ma galiman ya zo na da zaman dan a zo a gaishe shi, wannan bid'a ce. Duk malamin da yake haka, Allah shirye shi, Allah ya gyara shi. In kuma lalura ce, kaman akwai issues, akwai cases za a kawo ya ba da amsa, to nan daban. Amma ya zauna bayan sallah dan a zo a gaggaisa, to wannan Allah ya gyara mana. Bayan ce ruwayar da ta ƙarfafa wannan shine ruwayar da Abdurrazzaq ya rubuta a cikin musannaf ɗinsa, mujalladi na 2, shafi na 246, daga hadisin Anas qala, ya ce sallaitu wara annabi sallam fa kana sa'ata yusallim yaqum, fa kana sa'ata yusallim yaqum. Wannan hadisin bai inganta ba, amma dai an sana ya kasance idan yayi sallah, sa'ata yusallim, a lokacin da a sa'ad da zai sallama, ya qumu, ya tashi. Thumma sallaitu wara Abi Bakr fa kana idza sallama wathaba. Sannan sallah bayan sannan Abubakar idan yayi sallah ya sallame sai miƙe. To musamman limamin da yake da haja, yana da buƙata. Sai Abubakar ya kasance idan yayi sallah asuba yana zuwa ya je bayan gari wata baiwa Allah tsohuwa ya kai mata alheri, kai mata alheri. Shi sa lokacin da sai na Umar ya bi shi, ya ga ina yake zuwa ne, ya ga gidan da yake zuwa, ya tambaye ta, kin san me zuwa? Ba san me zuwa ba. Kawai wani tsoho ne ba Allah ya zo ya hada mata abinci ya kawo mata alheri. Yasa ake san ake alheri a ɓoye shi. In dai za ka yi, ka yi da gaske, to lallai ka ɓoye shi. In ko za ka yi da wasa, to ka bari kowa ya ji. In ka ga mutum yana aiki dan a sani, to la wasa yake. Wani in ba faɗi ma abin da yake ba, sai fara gaba da mutum. Subhanallah, duk abin da muka yi ba su gani ba. Sai fara gaba da mutum. Wallahi mutum aikin alkhairi wallahi ya ɓoye. Allah ya gyara mana. Wannan hadisi wanda Imam Abdurrazzaq ya rawaito daga Ibn Jurayj, hadisin Anas, Imam Al-Baihaqi ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, mujallad na 2, shafi na 182, ta hanyar Abdullah ibn Farrukh an Ibn Jurayj, wa qala tafarrada bihi Abdullah ibn Farrukh. To wasu malamai sun ƙoƙari su inganta wannan hadisi, amma dai ba hanyar da za a inganta shi, wallahu a'lam, hadisi ne mai rauni. Mala ce wa ayyuduhu aidan ma ya'ti fi babi lubth al-imam. Akwai babi zai zo nan gaba lokacin da malam ya bayani akan taƙaƙa ko ya ake so liman ya zauna bayan idar da sallah, adadin kwatankwacin minti nawa ake so ya zauna bayan idar da sallah. Yace annahu kana yamkuthu sallam fi makanihi yasira, sai kasance yana zama a lokacin sa lokaci kalilan, qabla an yaquma, kafin ya tashi, likai ya tasarrafa ko yansarif an-nisa, ko dan mata su tashi. To wani zai ce an sallam yana tashi daga bagiransa dan mata su fita daga masallaci, to haka ta yi wannan ce illar. Ko wuta yana tashi ne haka biduni illa, wallahu a'lam. Fa innahu yush'iru bi anna al-isra' bil qiyam huwa al-asl wal mashru'. Yace wannan hadisi da wannan bayanin da aka yi zai nuna cewa lalle kamar abin da ke asali liman idan ya sallah lalle ya gaggawa ya tashi shine abin da yake mashru'i a cikin sunna. Wa qad urida hadha, wasu malamai sun kawo abin da zai ci karo da wannan, bima taqaddama min ahadith ad-dallati ala istihbabi adh-dhikri ba'da as-salah, kamar hadisin da malai ya kawo mana, wanda malai ya kawo su kala kala guda ɗaya har guda 20 ko guda 18, kuma suke bugar akan cewa lallai mutum ya zikiri bayan sallah ana so a ambace su. Malam ce ce wa anta khabirun, yake kai masani ne, kai mai karatu, bi annahu la mulazamata baina mashru'iyyati adh-dhikri ba'da as-salah. Yace babu talazumi, babu lazamceceniya tsakanin hadisan suke magana akan lallai mutum ya zikiri bayan sallah wal qu'ud fi makan, da kuma zama a guri ɗaya. Wato ba dole ba ne in za ka yi addu'a nan sai ka zauna. Mana ya ce alladhi salla musalla tilka salah li'anna al-imtithala yahsulu bi fi'lihi ba'daha sawa'un kana mashiyan aw qa'idan. Yace saboda al-imtithali, mutum idan aka bashi umarni i kaza, Zikiri, iya addu'a, zai yi addu'an nan imma yana tsaye ko yana zaune. Mutum zai iya kan kekensa, zai iya kan babur ɗinsa ko a cikin motarsa, bacin ya fito daga masallaci. Ko yana tafiya kan ya je shagonsa ko kan ya je ya kawo ya hau kan abun hawansa, ba dole ba ne sai ya yi a zaune. Ba hadisin da ce lalle kana zaune nan sai kai, sai wanda aka ce la ilaha illallah kafin ya miƙe kafarsa zai faɗe su, wannan shi ba dole ba ne, ba dole ba ne. Amma dai lalle ka mutum ya tankwashe kafarsa, ya miƙe kafarsa, ya faɗi la ilaha illallah sau 10, ya samu wannan garaɓa sallata. To amma mutum zai iya faɗi yana tsaye, wanda babu matsala a kai. Mana ya ce na'am, ni'ma ma warada muqayyadan, ya ce madalla da abin da ya zo muqayyadan. Ya ce wanda ya zo muqayyadan yayi da baibai, ya tsaya hukunci a bagire ɗaya, specifying kamar da ya ce kada kafin ka miƙe ƙafarka ko kafin ka juyo zaka bar kaza, wannan ba wani abu. Shine wa huwa thanir rijlai, shine mutum kan ya tankwashe kafafuwansa ya faɗe su. Wa qawla, faɗin sa, qabla an yansarifa, kafin ya tashi. Ana so ka faɗi wannan addu'a kafin ka tashi. In banda su duk shauran zaka iya kana tafiya. Ayatul kursi da subhanallah 33, alhamdulillah, kana tafiya zaka iya yi, da falaki da nasi da ikhlas zaka iya kana tsaye, duk wannan ba matsala, kana tafiya zaka iya yi. Ba ce wa yumkinu jam'u bi hamli mashru'iyati al-isra'i ala al-ghalibi kama yush'iru bihi lafzu kana. Yace za a iya ɗaukan wannan bayani a jam'i tsakanin wayannan hadisai da aka ambata wajen cewa ana so mutum ya gaggawa ya fita ba ce an da sallah, musamman liman kenan, alal ghalib, a mafi yawan lokuta. Ba za a ce kullum sai ka gaggawa liman ka fita ba, ba a ce kullum ba, amma mafi yawan lokuta mutum zai iya ya fita, kamar da lafazin yake nuni kana, wato lafazin kana ya kasance yana aikatawa. Aw ala ma ada ma warada muqayyadan, ko kuma banda wanda lafazin da ya zo muqayyad, banda su ya zo muqayyad ka zauna kai a zaune, wanda kuma ya zo a buɗe sasakai, ba a ce dole sai ka yi shi a zaune ba, to mutum zai iya tashin sa. Bidhalika min as-salawati aw ala anna al-lubtha miqdar al-ityan bi-dhikr al-muqayyad, ko kuma gwargwadon zaman da zaka yi, kamar hadisin nan Aisha da makaranta, sallam ya kasance yana zama daidai faɗin sa Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. To lalle daidai wannan ake so kai. In mutum ya ƙara da kuma la ilaha illallah guda 10, kaga shi ma ya ƙara duk sakan nawa ne? Wannan sakan 3, wannan sakan nawa? 5, 8, a ce ma 10. Haka babu daɗewa a ciki. Kai ka ce liman ya sallame ni ya miƙe zumbur. Mana ce duk da haka ɗin la yunafil isra, ba zai hana mutum ya gaggawa ba. Fa in lubtha, kaga zaman da zai miqdara ma tansarifu nisa, kwatankwacin yadda mata za su fita daga masallaci. Rubama tasa'a li akthar min dhalik, tayi ma lokacin ya karu fiye da haka. Masallan baya son cakuɗaɗɗeniya tsakanin maza da mata. Baya son cakuɗaɗɗeniya tsakanin maza da mata, lallai kada a dinga cakuɗuwa. Inda ko masallaci irin wannan, ko sallar tarawih alal misali da ake zuwa da yawa, ko masallacin da babu masallacin mata, to irin wannan da hadari mutum ya zauna yana kallon matan jama'a. Yana rage imani, yana warware wato ayyuka na alkhairi, yana sa zuciya ta kekashe, yana sa idanun su daina zubar da hawaye. Za ga idanun da yake wannan kalle kallon baya zubar da hawaye. Wai wani yake cewa aka yi musu mutuwa, kuma dangi ne, kowa yana kuka, shi yayi yayi ya kuka ya kasa. To, Allahu a'lam. Yayi ya kuka ya kasa. Kuma irin wannan baka kuka ba sai a ce kana murna. Ka san irin wannan abu. Ai shine ya ce ya shiga loko ya dinga marin fuskarsa. Ya dinga mari da yansa ya ja tukunna. To wannan in baka wannan ba dole ba ne ka kuka. Zuciya ce mai tausayi take kuka. Wanda shi aya ga arnawa suna kuka wanda ba su da musulunci, ba su da imani. Amma akwai nafsul bashariya, wato zuciya ta dan adam mai humanity, mai tausayi. Dan adam Allah ya sa masa tausayi na wani ya fi wani. Wani ya fi wani. To amma dai mutumin da yake mumini, lallai zuciyarsa ba ta raurawa, ba ta faɗuwa, sannan idanunsa baya zubar da hawaye, akwai hadari. Allah ya gyara mana. Hadisi na gaba shine hadisin Samura, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce, kana sallam idza salla salatan, an suna kace idan ya salla, ya sallaci sallah, aqbala alaina biwajhi, sai fuskanto mu da fuskarsa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Bukhari ne rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 845. Hadisi na biyu da malai ya kawo shine hadisin Bara bin Azib, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce, kunna idza sallaina khalfa Rasul sallam ahbabna an nakuna An yamini, ya ce mun kance da muka sallah da manzon sallam, sai mu so mu yi sallah daga damansa, nan barin kenan. Fa yuqbilu alaina biwajhi, dan ya fuskanto mu da fuskarsa. Lafazin wannan hadisi kunna mun kasance, kaga ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Sannan ahbabna muna so an nakuna an yamini, kaga al'amarin an shayi. Wato asalin ya kasance ya fi kallon dama, ya fi kallon zuwa dama idan ya yi sallah, dan ya kalle su, su kalle shi, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu Muslim, na cikin Sahih Muslim, hadisi lamba 709. Haka Imam Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 615. Imam Shaukani ya ce al-hadith al-awwal dhakara al-Bukhari fi salah. Hadisi na farko hadisin Samura, muna asalin yana fuskanto da fuskar sai kalli sahabbansa ko mamu. Imam Bukhari ya toyo a cikin kitabus salah, wato malam ya ce hadisi mai lamba 845 bi hadha al-lafz, da wannan lafazi. Wa zakarahu Imam Bukhari amma a cikin al-Janaiz, kitabul Janaiz, hadisi mai lamba 1386, mutawwalan, mai tsawo. Cewa huwa yadullu ala mashru'ati istiqbal al-imami lil ma'mumin ko lil mu'tammin. Wannan hadisi annabi ce lallai mashru'i ne, sunna ce, mustahabi ne, ya halatta liman idan ya sallah ya fuskanto da fuskarsa ya kalli al-mu'tammin, wanda suke mamu masu bin sallah, ba'da al-faragh min as-salah, ba ce inda da sallah. Wal muwadhabatu ala dhalika, sannan kuma ya dinga dimantuwa yana aikatawa yau da gobe, yau jibi gata ya dinga aikatawa. Ala dhalika, a bisa wannan, liman yush'uru bihi lafzu kana, saboda lafazin kana yana nuni a bisa haka, kama taqarra fil usul, kamar da malaman usul suka tabbatar. Qala an-Nawawi, Nawawi ya faɗa a cikin sharh Sahih Muslim na Imam Muslim, sharh Sahih Muslim na Imam an-Nawawi, mujallad na 5, shafin 231, ya ce al-mukhtaru, abin da aka zaba, alladhi alaihi al-aktharuna wal muhaqqiquna, wanda mafiyan malamai sai kai da kuma malamai masu tabbaci, min al-usuliyin, daga cikin malaman usulu, anna lafzata kana, cewa lafazin kana, kana yaqumu, kana yusalli, kana yaf'alu, lafazin kana la yalzamu haddawa, baya nuni a bisa dimantuwa yau da gobe ana yin ta, tunda kana menene shi ya shuɗe. Wala tikrar, baya nufin cewa ana maimaitawa. Wa innama hiya fi'lun madin, kana fi'li ne madi, kana ya kasance, ya aikata, ba ci aka yakunu ba, yaf'alu, yadhhabu, yusalli, yajlisu, kaga wannan ya nuna cewa akan cewa yana maimaitawa kenan. Wa innama hiya fi'lun madin tadullu ala wuqu'ihi marratan. Kana lafazi ne ko fi'ili da ke nuna bisa aiki wanda ya gabata ya faru sau ɗaya. Intaha kalamu an-Nawawi. Qila, wani suka ce mecece hikimar juyowa? Ace wal hikmatu fi istiqbal al mu'tammin, hikima da ake so lalle liman idan ya sallame ya jiyo ya kalli mamu, an yu'allimahum, dan ya koya musu ma yahtajuna ilaihi, abin da suke buƙata na addini. Kamar liman an saba ana tambayarsa tambayoyi na ilimi, to sai jiyo ya fuskanci mamu dan idan da akwai mai tambaya tambaya. Wa ala hadha, a bisa wannan, yaqtasu biman kana fi mithli halihi sallam, wannan ya keɓanta daga wanda ke da hali yanayi inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shugaba ne mai ba da shari'a, shi ko malami malami ne mai ilimin addini, ana kuma zuwa gare shi. Min as-salahiyati lit-ta'limi wal muwadhaba, ga wanda yake da salahiyya, yana cancanta ya ba da ilimi da kuma ba da wa'azi. Wani suka ce hikima game da wannan, al-hikmatu an ya'rifa ad-dakhilu inqida as-salah, cewa wanda ya shigo masallaci daga baya ya gane cewa lallai an yi da sallar nan. Idh law istamarra al-imamu ala halihi la awhama annahu fi at-tashahhud mathalan, tunda inda liman zaka shigo masallaci ka tada liman yana kallon gabas, kowa ya tsaye a masallaci, sai mutum ya zo kabbara bai sani ba, ashe an riga an sallame. To amma idan mutum ya shigo masallaci kowa ya zauna, liman ya jiyo, mutumin da ya shigo daga baya zai gane cewa lallai an yi da sallah, shi ya makara. To duk wannan hikima ce malamai suke nema suke faɗa. Wa qala Zain ibn Munayyir, yake faɗa kamar da Hafiz ibn Hajar ya wato a cikin Fathul Bari, mujallal shafi na 334, ya ce istidbarul imam al ma'mumin, idan liman ya juya wa mamu baya, innama huwa li haqqil imama, ya ce saboda shi liman ne yasa juya musu baya. Fa idan qadat as-sala, idan aka yi da sallah, zala sababu, wannan dalilin ne yasa liman ya juya baya ya kau. To idan sababi ya kau, to sai abin da ya jawo shi ma ya kau. Yace wastiqbaluhu Hina idin, idan ya fuskanto ya kalle su, yarfa'ul khuyala, zai cire wa liman girman kai, wa tarafu na an taɓa limamai, wa tarafu da jije kansa alal ma'mumina, cewa shi ya fi mamu, tunda ko sa liman na fi ku. To saboda haka sai liman ya jiyo ya zama irin su. Da mun me yasa shi gaba? Saboda mai sallah ce. To amma idan jiyo ya kalle su, zai cire kansa mai girman kai, ni ne liman diman da'ima, ni ne mai sallah. Haka dai malam ya ce. Ta yi wani limami da wannan girman kai, to lallai idan ya jiyo zai cire kansa girman kai, kuma zai cire tarafu, ya ga ya fi kowa. Da limanci tabbas ba a bawa kowa limanci, amma ba dan ka fi kowa ba ne. Akwai abin da mutum Allah yake bashi, amma wanda bi kowa, in akramakum indallahi atqakum. Akwai mutumin da yake na gefe, ba san abin da yake da shi ba a wajen Allah, ba san darajarsa. To amma idan an zo zaɓen limami, akwai criteria da ake dubawa ta liman, ake bashi cancanta ake bashi. To amma kai ɗauka yafi kowa, wannan hadari ne babba, yana ruguza aiki. Allah ya mu da girman kai. Lokaci yayi da shawara to na. Wal hadithu thani, hadisi na biyu da malam ya kawo, yadullu ala annabi sallallahu alaihi wasallam kana yuqbilu ala man fi jihati al maimana. Yani cewa Annabi sallam idan ya salla sai ya jo sai kalli wanda suke ɓangaren damansa. Wa yumkin jam'u bain al hadithain, akwai wanda ke magana sallam ya jo fuskar sai kalli mamu. Hadisi na biyu an sallam yana kallon ɓangaren dama. Yace za mu iya hada wannan hadisai guda biyu bi annahu kana taratan yastaqbilu jami' al mu'tamin. Wani lokacin sallam wani lokacin taratan yana kallon al ma'mumin gaba ki sai juya kalle su. Wa taratan yastaqbilu ahl al maimana, wani lokacin sai kalli wa'inda suke ɓangaren dama. A yaj'alu hadith al bara mufassaran li hadith Samura, ko kuma a sanya hadisin Bara yana fassara hadisin Samura. Fa yakunu al muradu bi qawli, sai zama abin da ake da faɗin sa aqbala alaina, sai fuskanto mu, ai ala ba'dina, a wani shashin mu ko wani ɓangaren mu. Aw annahu kana yusalli fil maimana, ko ta yana sallah ta ɓangaren dama. Fa qala dhalika bi'tibari man yusalli min jihati al-yamin. Ta yi shi wannan bawan Allah wato Samura yana sallah a ɓangaren dama. Da sallam in yi jiyo kalle shi, kace sai ya kallo mu, kaga shi ma yana ciki kenan. To sai amfani da mudin ya haɗe da hukuncin gabaki ɗaya masallaci, amma a ɓangaren dama yake nufi. Wafil bab, a wannan babi wanda ya magana akan sallam yana fuskantuwa ta ɓangaren dama, daga hadisin da aka fito daga Zaid ibn Khalid al-Juhani qala, ya ce an sallam ya sallaci sallah asuba bil Hudaybiya, a filin Hudaybiya, ala athari sama'in, bacin an yi ruwan sama, kanat min al-layl, wanda ruwan da aka yi cikin dare. Falamman sarafa, a inda ya sallah, aqbala ala nas, sai fuskanto ga mutane. Al-hadith akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ne rawaito wannan hadisi a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 1038. Wal muradu bi qawli, abin da ake faɗin sa, in sarafa, sai ya jiyo ko fuskanto mu, ai min.